الوقوف بعرفة.
Yace babu ta'jili ila al-mawqif. A cikin wannan tarjama babu wani hadisi ƙwaya ɗaya da yake ƙasan wannan tarjama. Kamar yadda aka sani, wato akwai da yawa, akwai tarajumu da yawa, babobi da yawa a cikin wannan littafi wanda ya kawo su ba tare da kawo wani hadisi ko da ƙwaya ɗaya ba. Haka ya zo, na'am, mu je. Amma kuma malamai da yawa sun faɗi maganganu akan haka. Wasu suna ganin cewa a san da shi mai littafin ya littafin kamar tarajum ya fara yi, abin da malam ya gaya mana kenan, tarajum ya fara yi, daga baya kuma ya zo ya sassa hadisan. Allahu alamu, zai iya yiwuwa ko kafin ya sa hadisan ne, ko kuma hadisin da zai sa a babin ne bai zo masa ba. To Ubangiji Allah dai shine masani. Duk da dai kaga zai hadisin da ya kawo a bayan wannan babin, haka zaka ga uwa zai iya dacewa a ce shi ya zo cikin shi wannan babin, tunda kaga yana magana ne akan at-ta'jil ila al-mawqif, kuma shi ma hadisin baya zaka ga kamar yana magana ne shi ma akan at-ta'jil ila al-mawqif din. To mu je babu wuqufi bi arafata, babi kenan wato tsaya zai magana akan wato tsaiwa a Arfa.
حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان حدثنا عمرو.
Ba tare da mutum ya tsaya a waninta ba, in dai an zo an tsaya an fito filin Arfa, to dole mutum sai ya tsaya a da'irar da zai zamo Arfa ce. Yawwa, al'arfatu kullaha mawqifun. Yawwa, dukkanin Arfa wajen tsayawa ne, kada mutum ya zamo ya fita daga da'irar cikin Arfa. Shine ya kawo hadisi ya ce haddasana Abdullahi bin Abdullahi haddasana Sufyanu ana haddasana Amrun Muhammad bin Jubair bin Mut'im an abihi qa na'am.
حدثنا قال: كنت أطلب بعيرا لي.
Na'am, wa hawwala isnadahu.
حدثنا مسدد
Musaddadun qala haddasana Sufyanu ana Amrin.
سمع محمد بن جبير بن قال: وبعير
Na'am, yake cewa na'am, ya ce wannan hadisin Ali bin Abdullahi al-Madini kenan ya ɗaga shi zuwa ga Jubair bin Mut'im. Jubair yake cewa Arfa wannan kuma a jahiliya ne tun kafin wato hajjatul Islami. Yawwa, haka ya zo ta ruwa ya ce fil jahiliya, to amma wannan wato lokacin shugaba sallallahu alaihi wasallama tun a Makka ne. A Makka ne. Yace to lokacin an sani a wannan lokacin Larabawa suna yin hajji tun zamanin Annabi Ibrahim.
نعم.
To bayan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a garin Makka, to sun kasance suna yin hajji kafin kuma fardancin hajji ya zo. Yawa, suna yin tuntun damun suna yin aikin hajji, sai dai kuma to akwai abubuwan da suka shishigo da shi a cikin aikin hajji. To shine shi kamar cewa a wannan lokacin su Quraishu kamar wani ko jin wani abu ne gare su suke ganin cewa ba za su fita daga cikin da'irar cikin harami ba, su ai humusu ne, su Quraishi ne, ba za su fito daga cikin da'irar cikin harami ba, sai su tsaya a nan Muzdalifa. To shine shi Jubair bin Mut'im yake cewa
رأيت النبي صلى الله عليه وسلم واقفا بعرفة.
ya ce da na zo yana neman raƙumin nasa a lokacin aikin hajji, ya ce sai ga shugaba sallallahu alaihi wasallama yana tsaye a Arfa. Naga shugaba sallallahu alaihi wasallam, ya ga shugaba kuma a nan Arfa, alhalin duk Quraishi su kuma suna tsaye ne a Muzdalifa. Shi kuma shugaba sai bai tsaya a Muzdalifa ba, sai ya to wato ya tsaya a Arfa.
حدثنا فروة بن أبي مغراء.
Haka suke cewa, su dinga cewa nanu ahlul lahi la nakhruju min al-harami, mu ba za mu fita daga cikin da'irar harami ba. Sauran mutane duk suna tsayawa ne a nan, a kuce ku tafi Arfa, sai kun je ta Arfa ne kuma daga nan za ku juyo, ba wai ku tsaya a Muzdalifa ba. Kaga ta nan ta irin wannan ne za ka fahimci cewa wato tun kafin shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kai shekara 40 yana cikin kiwo na Ubangiji,
نعم.
yana kuma karɓar saƙo daga Allah. Tunda kaga a lokacin ai kaga aike bai zo ba, annabta ba shugaba bai ba kai shekara 40 ba, amma ga shugaba sallallahu alaihi wasallam bai bi Quraish gurin tsayawa a cikin Muzdalifa ba.
Kuma ka san dai Allah ne zai masa umarni da yin haka. Yawwa, shi yasa in ka duba za ga ta irin wannan, za ga ayyukan shugaba sallallahu alaihi wasallama tun daga bayyanarsa a duniya, tun a halin tasowarsa, ba wai sai bayan shekara 40 ba, duk aikin shugaba abun koyi ne, in dai ba abin da ya zamo zai zama hususiya ba. Na'am.
حدثنا فروة
Bin Abul Magara'i haddasna Ali bin Mushir an Hisham bin Urwa.
قال قال عروة: كان الناس يطوفون في الجاهلية وراء والهمس،
Na'am. Ka gani, Urwatu dan Zubair ya ce su mutane, wato Quraishu, sun kasance, wato Larabawa suna yin ɗawafi a jahiliya uratan, suna yin sa huntu huntunsu, illal humsa, sai dai su Quraishu ne, su ba sa cire kayansu in za su a tun a jahiliya in za su yi ɗawafi.
والهمس قريش.
Ya ce humsu su ne Quraishu, su ake cewa humsu. Wa ma waladar da kuma abin da su Quraishu ɗin suka haifa.
وما ولد. وكانت الهمس يستحسبون على الناس.
Na muje.
يؤتي الرجل الرجل الثياب يطوف فيها،
Da zai ɗawafi da wannan tufafin.
وتؤتي المرأة المرأة الثياب فيها.
Haka nan mace ma sai ta ba wa mace tufafi da za ta yi ɗawafi da shi.
ومن لم تؤته الخمس طاف بالبيت عريانا.
Ya ce duk wanda su Ƙuraishi ba su ba shi tufafi ba, to haka zai yi ɗawafin nasa huntunsa. Wannan fitin tun kafin, wato kuma tun kafin musulunci ne wannan.
وكان يفيد جماعة الناس من عرفات.
Yake cewa wato su kuma, na'am.
نعم. وكان
A wannan lokacin ba sa tikewa zuwa Arfa. Shine Allah ya ce summa afidu min haythu afadan nasu. Na'am.
وتفيد الغوص من جمع.
Ka gani, su humsu, su Quraysh suna dawowa ne min jam'in, daga Muzdalifa, shine jam'u din.
قال: وأخبرني أبي عن عائشة رضي الله عنها
Yace yake cewa, inji shi Hisham bin Urwa, yake cewa wato babana Urwatu dan Zubairu ya bani labari daga Sayyida Aisha, Allah ya kara mata yadda,
أن هذه الآية نزلت في الخمس.
cewa wannan ayar ta sauka ne a cikin sha'anin su Quraishu,
ثم أفيدوا من حيث أفاض الناس.
da yake cewa summa afidu min haisu afaban nasu wastaghfirullah. Yace kanu kuma shikenan sai suka aka dinga kuma yayin da wato wanda yake Alhaji ya taho daga Arfa, ya biyo ya nufo Muzdalifa.
سئل أسامة أنا جالس كيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسير في حجة الوداع من
Wannan hadisin Abdullahi bin Yusufa kenan at-Tinnisi, wanda shi ma yana daga cikin manya-manyan almajiran Imam Malik, wanda akwai yana da ruwayan mamu wadda daga Imam Maliku, kamar yadda Annabi shi ma yake da ita. Yawwa, Abdullahi bin Maslama ba, yawwa, ya daga to daga Arfa ya nufo Muzdalifa.
قال:
To shi kenan sai Usama dan Zaidu ya ce, saboda shi ya fi cancanta da a tambaya, saboda shi shugaba ya ɗauko akan taguwa, suna tare da shugaba akan taguwa daga Arfa zuwa Muzdalifa, shi Usama dan Zaid. Yawwa, kasan saboda kiyaye abubuwa na shugaba sallallahu alaihi wasallama, hatta waɗanda ya kasance yana tafiya sannu sannu ne da ya fito. Fa'iza waje da fajwatan, idan ya samu wani ɗan sarari alayhi salatu wasallam a gaban sannarsa, sai wa taguwarsa ƙaimi, ma'ana sai ya ƙara, sai ta yi mata ƙaimi, ta ƙara gaggawa, ta ƙara sauri ita taguwar tasa alayhi salatu wassalam.
إذا وجد فجوة نص. قال هشام:
To Hishamu ɗan Urwata ya ce,
والنص فوق العنق
to zai fassara ma da ya ce fa'iza wajada fajwatan nassa, ya ce shi wannan su abin da ake ce wannan su shi da ake cewa fajwatun muttasa'un, kamar fili sarari, ma'ana in ya samu wani sarari a gabansa shugaba sallallahu alaihi wasallam, to kuma nassa sai ƙara wa taguwarsa ƙaimi, ta yi gaggawa, ta yi sauri.
متسع، وجمع فجوات
Wal jam'u, shi in an ce jam'u fajwatun din shine sai ka ce fajawatun ko kuma ka ce fija'u.
فجوات جاء. نعم.
Wa kazalika rakwatun wa rika'u, wato Kamar audi suke. Yawa, rakawatun kaga fajwatun, jam'in sa ka ce can fija'u, shi ma nan jam'in sa ka ce rika'u. Tsayin zarafi manasin. Na'am. To ɗin nan dai kaga ya gaya ma yadda shugaba sallallahu alaihi wasallam yake tafiya a yayin da ya to daga Arfa zuwa Muzdalifa alayhi salatu wassalam. Na'am, muje.
باب النزول بين عرفة وجمع.
To shi kuma nan wajen babi kenan, yaya sauka tsakanin Arfa da jam'u. Idan an to daga Arfa zuwa Muzdalifa, cin akwai ta sauka da ake yi ko kuma a babu wata sauka, ko kuma a cikin sunna ya zo cewa an sauka tsakanin, wato ya tabbata cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam an tsaya tsakanin Arfa da Muzdalifa. حدثنا مسدد حدثنا حماد بن زيد عن يحيى بن سعيد عن موسى بن عقبة.
عن كريب مولى بن عباس عن أسامة بن زيد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم،
Da Usama ta dan Zaidan, Allah ya kara musu yadda.
نعم، أن رسول الله أن النبي صلى الله عليه وسلم حيث أفاض من عرفة
Usama ya ce haƙiƙa shugaba sallallahu alaihi wasallama haisu afada min Arafata, lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya to ya dawo daga Arfa, to shikenan kafin a zo Muzdalifa sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya karkata zuwa wani shi'ibu, shine wani ɗan kamar kwari wanda yake tsakanin dutsuna guda biyu.
مال إلى الشيب فقضى حاجته
To shugaba ya tsaya a nan kuma sai kenan sai aka biya buƙata a nan wajen.
وتوضأ.
To a nan ɗin dai kuma sai aka yi alola, amma an yi alola khafifan kamar yadda zai zo wata ruwayar ko.
فقلت يا رسول الله، نعم،
To fa qultu, in ji Usama sai ce ya Rasulullahi, ya Rasulullahi, za a yi sallah ne?
يا أتصلي؟
Saboda a lokacin ai rana ta faɗi, lokacin magariba yayi.
فقال نعم.
Tun a Arfa ai daman ba a baro Arfa ba, ba a baro Arfa sai lokacin magariba, sai rana ta faɗi magariba ta shigo. Faƙala as-salatu amamaka, ya ce mahallin yin sallah yana gabanka, ba a nan za a yi sallah ba. Shikenan kuma ya tabbata hayyo din in an to tun daga yadda annabi kana Arfa ɗin ranar ta faɗi lokacin sallar ya zo, to a nan ɗin ba za ka yi sallar ba sai komai dare, sai ka zo Muzdalifa tukunna, sai ka zo Muzdalifa tukunna, sannan za ka gabatar da sallar magariba kuma sai a haɗe ta a yi ta tare da isha. Saboda haka shugaba yi.
نعم.
Na'am.
حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا جويرية عن نافع قال كان عبد الله بن عمر رضي الله عنهما يجمع بين المغرب والعشاء بجمع.
Na'am, yake cewa in ji nan kuma hadisin Musa bin Isma'il ya ɗaga shi zuwa ga Nafi Maula Ibn Umar, yake cewa Abdullahi bin Umar ya kasance yana haɗa magariba da isha a nan jam'u a nan Muzdalifa.
نعم، غير أنه يمر بالشيء الذي أخذه رسول الله صلى الله عليه وسلم فيدخل وينتفض ويتوضأ ولا يصلي حتى يصلي بجمع.
To ai kaji kasan Ibn Umar akwai bin sunnar annabi. Yace sai dai cewa shi Ibn Umar yana shuɗewa ta wannan kwaran nan da shugaba ya tsaya a wannan waje wanda shugaba ya bi shi. To shi ma in ya zo sai ya shiga wannan waje, shi ma sai ya biya buƙatarsa a waje, kuma sai ya alola. Amma ba zai yi sallah ba har sai ya zo jam'u, sai ya zo Muzdalifa. Yadda ya ga shugaba ya yi shi ma haka yake yi. Yawwa, in ya biyo ta wajen shi ma sai ya tsaya a wannan wajen, ya je wannan wajen shi ma ya biya buƙata, shi kenan kuma ya yi alola, ya taso yi gaba, shi ma ba zai yi sallah ba. Me isa ka haka? Haka na ga annabi ya yi kawai, shi ne hujja. Yawwa, kuma magabata da yawa haka suke bibiya aikin annabi. Yawwa, shi in aka ce shugaba sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda na faɗa ina ta wani maulidi ne, shi duk abin da ya zamo aikin annabi ne, in dai ba hususiya ba ne, to ka ji wannan abin ya yi ma, kuma ka aiwatar da wannan abin. In wanda zai yi ka dinga aiwatar da shi ne, ka dinga aiwatar da shi. Ko tabbata yi a cikin sunna shugaba yana son abu kaza, to kai ma ka jiran ka yana son wannan abin. In dai ya tabbata a cikin hadisi shugaba yana son zuma, kai ma ka ji kana son zuma. Ko ra'ayinka bai dace da shi ba, tun da dai ya tabbata manzo Allah yana son zuma, yuhibbul asala ko wal halwa'a, haka zuwa a cikin hadisin Bukhari, to kai ma ka ji kana son wannan. Ya tabbata shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin sunna, kamar yadda zo a cikin hadisin sayyidina Ana, yana son adduba'u.
Kamar yadda ya zo a cikin akushin nan, Anas ya ce sai na ga manzo Allah yana bin dubba a cikin akushin. Har Anas ya ce balan azal uhibbu dubba min yawmi izin, tun daga nan ni ma sai na zama ina son wannan dubba'u din. Suna cewa kamar kulukutu ko dangin su gurji haka suke su ce masa. To kai ma ka ji kana son wa'annan abubuwan saboda annabi ya amfani da shi yana son wannan sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa duk mutum ya kadin kar a rawaito a ce shugaba yana son wani abu ko wani abu na aikin annabi ne, kai ka ji wai abin bai ma ba, wannan hadari ne. A wannan hadari ne, wane mutum yawwa sai ya jefa mutum wani abu inda ya tabbata kaga wannan aikin annabi ne ka ji yayi ma. Wala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Kuma la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Dan ku ba zai zama mumini ya haƙiƙar mumini ba sai duk sai abin da yake so, son zuciyarsa ya zamo mai bi ne da abin da na zo da shi. Duk abin da wato yake so sai ya zama mai bi ne da abin da na zo da shi. Yawwa, muje.
حدثنا أبو قتيبة حدثنا إسماعيل بن جعفر عن محمد بن أبي حرملة عن كريب مولى بن عباس عن أسامة بن زيد رضي الله عنهما أنه قال: رددت رسول الله صلى الله عليه وسلم من عرفات.
Yake cewa Usama ta dan Zaidi yake cewa na wato na zamo abin kuturnawar wato taguwar shugaba sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ina tare da shi, na hau dabba tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama min arafatin, daga Arfa.
فلما بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم شئب أيسر
Al'aisar, yayin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya zo wannan shi'ibu, wannan wato shi'ibin nan da yake ɓangaren hauni,
الذي دون مزدلفة
wanda yake kusa da Muzdalifa,
أناخ فبال ثم جاء.
shugaba sai durƙusar da taguwarsa kuma fabala, aka je aka yi biyan buƙata a nan, sun maja a sannan ya zo.
فصببت عليه الوضوء.
Ya ce sai na zuba masa ruwa kuma ya alola.
توضأ وضوءا خفيفا.
Khafifan, ya alola, alola wadda take khafifan.
وقلت: الصلاة يا رسول الله.
Zai iya yiwa ko alola ta luga ce ba tare da an cika yadda ake alola ba, ko kuma an yi alolan ne amma ba kuma yadda kamar kafin nan ake yin alolan ba, ya zama an cika ta. Allahu alam. Kum na fa qultu, Usama ya ce sai na ce ya Rasulullah, as-salatu ya Rasulullah, sallah za ya Rasulullah.
الصلاة يا رسول الله. قال: الصلاة أمامك.
Ya ce ai gurin yin da za mu sallah yana gaban ka tukunna. Fara kiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya hau hatta atal Muzdalifa, har sai da ya zo Muzdalifa sai sallah.
رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى فصلى ثم ردف الفضل
Yawwa, daga nan kuma da aka zo Muzdalifa kuma shikenan kuma sai kuma Falalu dan Abbasu shi kuma sai ya maiwa kuma shi Usamatu, sai aka ajiye Usamatu kuma shikenan sai aka ɗauki Fadalu kuma ya zama shi yake taguwa tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama a washe garin da aka kwana a nan jam'u.
غداة ذات جمع. قال كريب:
Yau daga nan kuma shi kuma Fadalu daga nan har sai da aka je shi kuma Mina, har sai da aka jefa Aqaba. Yawa, daga Arfa zuwa jam'u Muzdalifa Usamatu ne yana tare da shugaba. Daga nan kuma daga Muzdalifa kuma zuwa Mina shi kuma Fadalu. Wannan sun samu daraja. Kaga Usamatu bin Zaidin ɗin nan mala, gashi dan Zaidu ne, mahaifinsa asalinsa bawa ne. Yawwa, kaga tataccen Qurayshawa makusanta malam tsarkaka, amma shi aka ɗauka sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa wato Allah ya ƙara musu yadda. Eh, Allah ba mu albarkacin su. Shi yasa ba za a kai sahabbai ba.
آمين.
Na'am.
قال كريب: فأخبرني عبد الله بن عباس رضي الله عنهما عن الفضل أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يلبي حتى بلغ.
Na'am. Yawwa, Kuraibi ya ce Abdullahi ɗan Abbas ya bani labari daga Fadalu cewa shugaba sallallahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lam yazal yulabbi hatta balagal jamrata. Shugaba bai gushe ba yana ta talbiya har sai da ya isa nan jamra, gurin da ake jifan Aqaba tukunna, yana ta talbiya alaihi salatu wassalam. Na'am.
باب أمر النبي صلى الله عليه وسلم بالسكينة عند الإفاضة وإشارته إليهم بالصوت.
Yace ba ya ce umarnin da shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi wa sahabbai Yayi umarni da bis sakinati, da nutsuwa. Yawwa, indal ifadati, a yayin da ake towowa daga Arfa, wa isharatihi ilaihim bisau, da kuma nuni da ya musu da tsimangiya.
حدثنا سعيد بن
Sa'id bin Abi Maryam haddathana Ibrahim bin Suwaid.
قال حدثني عمرو بن أبي عمرو ومولى المطلب قال
Akhbarni Sa'id bin Jubair.
مولى والية.
Kufiya, na'am.
نعم، حدثني ابن عباس رضي الله عنهما.
Na'am, daga Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda.
أنه دفع على النبي صلى الله عليه وسلم يوم عرفة.
Ibn Abbas ya ce hakika shi ya taho tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama a ranar Arfa, sun to Muzdalifa. Fasami annabi
صلى الله عليه وسلم وراءه زجرا شديدا.
To sun shugaba sallallahu alaihi wasallama a bayansa sai ya jiyo kamar wato kamar haka, kamar ƙara haka ta mutane haka, tunda lokacin an fito ne da yawa, sahabbai suna da yawa, saboda ya ce ya kuzu anni manasikakum, kowa ya to dan a gaya shugaba zai aikin haji. Yawa, to shugaba sai ya jiyo kamar maganganu haka a bayansa alayhi salatu wassalam.
وبردا للإبل.
Da kuma bugun wato kamar sauti na raƙuma haka, sauti na raƙuma kamar irin a cikaci turmutsutsu haka.
فأشار بصوته
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya nuni da tsaman yadda take hannunsa zuwa gare su.
قال أيها الناس.
Ya ce ayyuhan nasu, ku mutane, alaikum bis sakinati, na hore ku kowa ya nutsu.
فإن
Ku ba a hankali, a ba a hankali. Fa innal birra, ita da'a,
ليس بالإيباء.
Ba wai garaje ita ce da'a ba. Ka zo kana garaje, kana sauri, kana ta sauri, wannan ba shine da'a ba.
أو
Yawa, yin gaggawa kana tura wannan, kana gaggawa, kana sauri, laysa bil fa innal birra laysa bil iba'i, ba shine da'a ba.
أو ضعوا أسرعوا خلالكم من التخيل بينكم.
To shine Imam Bukhari yana so ya fassara ma lugogin da suke wannan.
أو
Da ya ce laysa bil iba'i, sai kama shi cikin alƙwani wala auda'u ai asra'u khilalakum, da sai su gaggawa a tsakaninku, min at-takhallul bainakum.
وقد
Wa farjarna khilalahuma, ka ganin muka keta tsakaninsu. Na'am. Yawwa, kaga a nan wajen tanan zaka fahimci yin garaje, musamman ko za ka zo gurin zikiri, ka zo cikin zikiri kana gaggawa, kana tunkuɗe wannan, kana wai kai kana sauri ka zo ka abin nan, wannan duk ba shi ba ne, duk ba a san haka, ba shi ne birru ba. Yawa, mu dinga kiyayewa. Na'am.
باب الجمع بين الصلاتين بالمزدلفة.
Yace babi kenan haɗa tsakanin salloli guda biyu a Muzdalifa.
حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن موسى بن عقبة عن كريب عن أسامة بن زيد رضي الله عنهما أنه سمعه يقول دفع رسول الله صلى الله عليه وسلم من عرفة فنزل الشيبة.
Hadisin Abdullahi bin Yusuf at-Tinnisi ya ɗaga shi zuwa ga Usama ta ɗan Zaidin. Kurobi yake cewa na ji Usama yana cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya to daga Arfa, fa nazala Shi'iba, da ya zo nan Shi'ibu sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya sauka a wannan waje.
ثم توضأ.
Kuma aka biya buƙata, kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama aka yi alola. Walan yusbigul wudu'a, amma sai aka yi alola wadda take hafifiyar alola, ba kamar yadda ake alola kafin wannan lokaci ba. Yawwa, ko an yi alola ta lugawiya ko kuma ita aka yi ta, kuma Allahu alam.
وقلت له الصلاة.
Ya ce Usama da suna ce ya Rasulullahi, as-salatu, sallah za a yi ne?
فقال
As-salata amamaka, ai mahallin yin sallah yana gabanka, ma'ana sai an je Muzdalifa tukunna.
جاء المزدلفة.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo Muzdalifa.
فتوضأ.
Yi alola, fa asbaga, kuma ya cika alolarsa. Kaga a can kuma bai ce ya cika alola ba.
نعم.
Sun mau'i matu salatu, to daga nan kuma shikenan sai aka tsaye da sallan magariba.
فسلم ثم
Fa sallal magariba, kuma ya sallaci magariba. Sun ma'ana Sun ma'ana Kulli insanin ba'iran, ko kowane sahabi kuma kowa sai saukar ya durƙusar da raƙuminsa.
كل إنسان بعيره. ثم أقيمت الصلاة.
Sannan kuma sai aka tsaye da isha, aka yi isha.
فصلى ولم يصل بينهما.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, amma walam yusalli bainahuma, bai yi nafila tsakanin magariba da isha ba. Na'am, ko yanzu kuma haka ake yi saboda a dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. In an zo Muzdalifa shikenan, ana zuwa Muzdalifa bayan an sauka wani Alhaji kuma shikenan, kuma sai a yi magariba, ana yin magariba kuma shikenan a tashi kuma a yi isha.
باب من جمع بينهما ولم يتطوع.
Ya ce babi kenan wanda ya haɗa tsakanin magariba da isha a Muzdalifa, amma bi walam ya taɗawa, bai kuma yi nafila ba, bai yi nafila tsakaninsu ba, kuma a bayan kowace sallah ma bai yi nafila ba, ko a bayan magariba ko a bayan isha.
نعم.
حدثنا آدم حدثنا ابن أبي ذئب عن الزهري عن سالم بن عبد الله عن ابن عمر قال.
حدثنا قال نعم، جمع النبي صلى الله عليه وسلم بين المغرب والعشاء بجمع.
Yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya haɗa tsakanin magariba da isha bi jam'in a nan Muzdalifa.
كل واحدة منهما بإقامة ولم يصلي بينهما.
Ya ce kowace ɗaya daga cikinsu tsakanin magariba da ishan kowace an mata iƙama.
نعم.
Walam yusabbih bainahuma, amma tsakaninsu bai yi nafila ba.
ولا
Tunda bai yi nafila ba, kai ma kakkai nafila.
نعم.
Yawwa, tunda annabi bai yi ba a wannan waje, to kai ma kada ka yi.
نعم.
Yawwa, abinda ake so koyi da annabi ake. Yawwa, shine abun duba sallallahu alaihi wasallama. Yayi yi, bai yi ba kada ka yi. Ya ce kada ka yi, kada ka yi. Ya ce yi, ka yi. Kawai shine sabilu salamin fittiba'i Muhammadan, hanya ta tsira shi tana cikin bin biyayyar shugaba sallallahu alaihi wasallama.
ولا على إثر كل واحدة منهما.
Ya ce ko kuwa a bayan kowace sallah daga cikinsu, ko a bayan magariba ko kuma a bayan ita isha ɗin, bai yi nafila ba alaihi salatu wassalam.
حدثنا خالد بن مخلد حدثنا سليمان بن بلال حدثنا يحيى بن سعيد قال أخبرني عدي بن ثابت قال حدثني عبد الله بن زيد الخطمي قال حدثني أبو أيوب الأنصاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جمع في حجة الوداع المغرب والعشاء بمزدلفة.
Yake cewa hadisin Abu Ayyub al-Ansari ko yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya a cikin hajjatul wada'i ya haɗa tsakanin magariba da isha bil Muzdalifati, a nan Muzdalifa. To alhamdulillah, Allah ya azurta mu da zuwa wayannan gurare muƙaddasai tsarkaka. Yawwa, saboda a duniya yau babu gurare wanda suka masu girma masu daraja irin wayannan gurare, saboda a nan ne inda zatin shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kai ma da kamuwa, kaiwa da komowa, nan tsakanin Makka da Madina, zuwa cikin garin Makka zuwa cikin Madina, ba gurare masu tsarki masu daraja irin wannan waje. To alhamdulillah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق على خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق على هادي إلى صراطك المستقيم.
وعلى آله حق قدره الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, ƙara annabi wasila, ƙara shi karama. Allah ka jibinci lamarin mu, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, ka sanya mu cikin amincinka. Yin salatin annabi da yawa. Sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina wa ala alihi wasallam. Makaranta Fatiha ɗaya, kul huwallahu uku, salatul fati uku. Hadiya ga shehi, Allah jaddar rahama ga shehi. Mili ilafi uku. Allah ka amintar da mu, tsare mu, ka tsare zuriyar mu da mutane da al'ummar musulmi gaba ɗaya. Allah ka amintar da mu, kai mana liɗifi. Assalamu alaikum. Abin da ya dame mu Allah kai mana maganin sa. Allah biya mana bukatun mu, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirk wal mushrikeen اللهم أهلك أعداء الدين، اللهم دمر أعداء الدين، اللهم أهلك من كان في هلاك راحة المسلمين. فاتحة صلاة الفاتح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة بها تحفظنا وإيالنا وكافة المسلمين من شر الكفار وغيرهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.